Gaskiya ta zo, wa zahaqal batilu, ƙarya kuma ta tafi ba yadda aka iya.
Gaskiya ne.
Dole kanwan naki. Yawan izala ke yin taro suna cewa ai sun yadda ai yan ɗariƙa su ma ahlus sunna ne. A'a, abun mamaki fa. Bayan da a ƙa'ida ta ilimi an sani cewa da su ɓangaren su da ɗariƙa dukka ahlus sunna ne, wai kawai su wasu suka zo suka kore su daga sunna, suka ci gaba da canza musu suna, suka ce mushrikai ne, suka ce masu yan bidi'a, ba mugun sunan da ba su yi masu ba. Amma yau da suka ji wuta sai suke jawo yan ɗariƙa suna cewa ai yanzu su ma sun yadda ai duka ahlus sunna ne. Saboda wuta kawai da suke ji. Yanzu kun mance duk rashin mutuncin da kuka yi a baya saboda Allah. Ku kuka tadda 'yan ɗariƙa ana zanne lafiya da su, ba ruwansu da tsangwama, ba su san fitina ba. Musulminmu da kiristanmu muna zanne lafiya hankali kwance, rana tsaka kawai kuka zo kuka ci gaba da kafirta kowa da kowa. Kun san cewa kawai a ƙasar nan duk wata ƙungiya da aka tsira, ina tabbatar maka 'yan ɗariƙa su ne malamansu, saboda a wurinsu suka yi karatu. Amma kuka waye gari kuka kafirta su, kuka mushrinkantar da su, kuka bid'antar da su, kuka ce ba a cin yankansu, ba a bin su sallah, ba a auren 'ya'yansu, su ma ba a ba su aure, ba a yi masu sallama.
Suka ƙwace sunna kuma.
Suka ƙwace sunna, suka yi fashi na sunna, suka anshe, suka ce su ne ahlus sunna. Saboda a yanzu yadda a ilimance cewa su ma waɗancan duk ahlus sunna ne, to amma yanzu da ka ce ahlus sunna ka san kawai da yin izala kake, saboda sun yi fashin sunan waɗancan, ai sun ce masu yan bid'a, sun ce masu mushrikai, amma yau su ne suka ji wuta kuma suke jawo su a jika suna cewa ai gaba ɗaya duka duk ahlus sunna ne, wai da suka ga za mu rusa su. Kuma su ne yanzu an zo za a yi masu ritaya, wai ba su yarda da su da suka kafirta mutane suka mai da su yan wuta, amma wai su dan za su murusa su, wai su ne suke cewa ya kamata hukuma ta tashi tsaye. Kai yanzu saboda Allah dan baka da kunya, kai za ka yi wannan magana? Ka zo ka tada mutane suna zane lahiya ka kafirta su. Ba a taba sanin tashi hankali ba, ba a san rikicin Kirista da Musulmi ba sai da aka fara ambata sunan izala a ƙasar nan. Amma kai zaka zo ka buɗe baki ka ce za a tada hankali kai. Wai shi dama ita ritaya ba ta da daɗi, ku kuma kuka dage kuka zo kuka yi wasu ku. Ku yi abu kuma ku ce ba za a yi maku shi ba. Ni wani abin shi nake mamaki. Ya za a ku yi abu yanzu in gaya maku yadda kuka san kun zo kun tadda mutane zanne lafiya kuka ce addinin su bai yi ba. In dai wannan abun ba daɗi to ya kamata abun da kuka shifkan nan ku girme shi. Yanzu lokacin ƙarya ya wuce, magana ake yi ta gaskiya. Mu ba za mu kafirta ku ba, mu ce muku kafir, a'a ba wannan rana, amma dai dole sai kun bar wurin.
Gaskiya ne.
Tunda Jawahirul Ma'ani fa hadisai ne ga sunan ciki, ƙala Rasulullahi birjit cikin Jawahirul Ma'ani, kaf kuka tattara kuka ce ƙarya ne saboda ba ta yi maku ba, kuka kawo naku. Sannan kuma shi ma a cikin Bukhari ɗin nan a Tadribin Rawi mun karanta cewa ya mafarki yayi, shi ma kuma Shehu Tijjani ya ce mafarki yayi. To sai kuka zo kuka yadda da mafarkin da Bukhari yayi, ba ku yadda da mafarkin da shi Shehu Tijjani yayi ba. Sannan kuma ga Salatul Fati, ita ma yabon manzon Allah ne ciki, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sai kuka ce ba ku yadda da wannan ba, amma kuma kun yadda da abin da ke cikin Bukhari da Muslim. Wannan kuma muka ce ƙarya kuke, wallahi ba ku isa ba. Ko dai ku yadda duka ko kuma ku ƙaryata duka.
Gaskiya ne. Tunda shi ma
Wallahi tallahi kun yi kaɗan. Shi ma salati dai na annabi ga nan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati, salati ne.
Ƙwarai kuwa.
Ku ce kun ƙaryata wancan kun yarda da wani, muka ce wallahi kun yi kaɗan. Ko dai kaf ku tattara da Jawahirul Ma'ani da Bukhari da Muslim duka ku yarda da komi, ko kuma ku ƙaryata duka. Amma kun yi kaɗan ku ce wai kun ɗauki rabi kun bar rabi.
Batu nuna.
A batu nuna ce za ta yi masa aiki. Saboda haka wajibi ne kowa kuke neman hujja, in an magana ku riƙa cewa a kawo hujja mana. To yau kuma mu muka kalubalance ku da hadisai guda 10. Muka ce to ga hadisi 10, kun ce wannan abu Qur'ani yake fassarawa, to ku kawo mana ayoyin da suka fassara. Wannan abu shi ya gagara. Kuma ba mu iyaka ga malami ba, muna magana da malamin da tun daga inda rana ke hitowa har zuwa inda rana ke faɗuwa da shi ake.
Gaskiya ne.
Ba iyaka ba, kowane irin malami a duniya, kowane ɓangare yake, daga inda rana ke fitowa zuwa inda rana ke faɗuwa, kowaye ya zo ya fassara mana wannan ayoyin, ya ce to tunda wannan Ƙur'ani mun ce maku hadisan nan bayanan Ƙur'ani ne ba ku yadda ba, to wannan hadisin guda 10 kowane hadisi ga ayar da ya fassara. Shi muke jira ga mutane.
Gaskiya ne.
Amma har yanzu shiru kake ji.
Saboda haka kuma an ba kowa dama, je kai research, zo ka kawo ka fassara wannan hadisan, mu ji ayoyin da suka fassara. Ku kuke ce mai dariƙa hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Ƙwarai ko kan
Yo Allah, muna tashi muna matasa alaramma. Za a je a miƙe ne a hau kan mumbari.
Ƙwarai ko.
Lokacin Huza yana matashi, ya rero jan baki, aya za a je a fassara, amma kawai ana gama ja sai a ce ina mushrikai yan ɗariƙa, ina yan guru da laya, ina yan kaza, mai kaza kahuri ne.
Ƙwarai ko.
Ba ruwansu wadda ko a kira mutane udu ila sabili rabbika bil hikimati, ba ruwansu da wannan. Ko a jawo ma wanda ba musulmi ba ya gane musulunci, duk ba wannan ba. Su ba magana su jawo wanda ba musulmi ba, a na cikin musulunci kawai suke hiddawa.
Ƙwarai ko.
Billahi lazi, ashe kuma ƙarshen ku na zuwa ba ku sani ba.
Ya zo ma.
Billahi lazi.
Gaskiya ne.
Gashi Allah ya kawo shi. Wajibi ne, dole ne ba mu kawarta ku, amma kuma ta ita ta zama dole. Kuma duk irin yadda kuke so ku yi ma hukuma ƙarya, ta riga ta san ku, kun makara.
Ta san komi.
Ta san komi, ta riga ta san. Da ne ai lokacin abu mu ba a fili yake ba, saboda an hana mu kafafe. Sai ku je ku yi sharri ku ce kaza suke cewa. Yanzu ko Facebook, YouTube, Twitter, Telegram, WhatsApp, duka sun ƙaryata ku.
Ƙwarai ko. Instagram. Gaskiya ne.
Saboda duk abin da za ku je ku faɗi akan mu, washe gari za mu zo mu ce ƙarya kuke yi.
Haka yake.
Saboda kaga karewa da awai ma, ba wai recording muke yi da awai daga baya a yi editing sannan a saki ba, live ake yi.
Ƙwarai kuwa.
Wanda za ka je ka yi ma ƙarya can a hukumance ya riga ka ji.
Ya riga ka ji.
Saboda sanda ake yi live, duk abin da yake so ya ji zai kunna ya ji. Da kayo ɗan hiramin nan ka zo ka ce to mun zo mu yi bayani bisa haƙƙi na ƙasa a ƙarƙashin sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, duk wannan ƙarya kana gama ta zai ce ai live aka je na ji.
Gaskiya ne.
Sharri.
Ba magana sharri.
Eh, sharri ne zai, ai da kaje na faɗi manzo sallallahu alaihi sharri zai.
Ƙwarai ko.
Eh, ƙarya kawai zai. Saboda abu ne da sun riga sun saba shi.